Gidana, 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 gidana. Gidana ba gidan kowa ba. Gidana ba gidan kowa ba. Ita dai duniya makaranta, abin da ke cikinta nake fahimta, kuma da buri ake tabarinta, wayo ni duniya budurwar wawa.
Fauziya, ki kwantar da hankalinki. Cuta ba mutuwa ba ce. Kin gani yarinyar nan, insha Allahu za ta tashi. Ba mutuwa ta yi ba, kin ga doguwar suma ta yi. Ki taya ta da addu'a kawai.
Umma, kina gani fa Nadiya ko motsi ba ta yi.
Mu ci gaba da taya ta da addu'a, Allah zai yaye mata. Insha Allah.
Ya jikin nata?
Jiki da sauƙi, ku zauna mana, ku zauna. Eh, aikin Nadiya yana buƙatar lokaci. Amma zuwa yanzu mun samu mun ceto ta daga haɗari.
Za mu iya shiga mu ganta?
No, akwai 'yan ƙananan gwaje-gwaje da za mu yi mata. After that, za ku iya dawowa zuwa anjima sai ku shigo ganta.
Shatima, ina ganin kawai gara ka tafi kawai, ni ka bar nan. Zan jira in ga abin da zai faru.
Kana ga an na tafin ba wata matsala?
Ba matsala. To ya za mu yi?
Shikenan. Hajiya, Allah ba ta lafiya.
Amin ya Allah, mun gode sosai.
Amin, Allah ya kiyaye gaba. Ni zan je na duba Fawaz kafin na wuce ko?
To mu je, ni ma daga nan sai in duba shi ko?
Ban gane ka je can ka je ka duba shi ba. Ita wannan yarinyar ba 'yarka ba ne ba da zaka tafi ka bata?
To shikenan. Kai ka je din, ka je ka duba shi, ba matsala.
Okay.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka? Ka zo ka wuce ka je ka ga ɗanka.
To shikenan.
Umma, ba fa ki san wainar da ake toyawa a cikin gidanmu ba ne. Kawai dai ban faɗa miki ba ne ba.
Wai ke Fauziya, yaushe za ki daina irin wannan halin? Allah Ubangiji ya shirye ki.
To shikenan Umma, babu damuwa. Mu je gurin Nadiya. Zan gaya miki duk wani abu da yake faruwa a cikin gidanmu.
Kina da hankali ko Fauziya? Kike gaba da Zinatu?
Hajiya, dama ai kullum ke goyon bayan ta kike yi. Da fa mai nasara bai biya kuɗin sarkan nan ba fa da ni ne zan biya.
Fauziya, ba za ki taɓa canzawa ba, ashe duk faɗan da ake miki ta bayan kunnen ki yake fita.
Yanzu dan Allah Hajiya, menene laifina kenan?
Da farko na ɗauka soyayya Allah da Annabi kike wa Zinatu. Ashe ke naki ƙudurin daban ne? Ki ji tsoron Allah, akwai ranar da Allah zai tambaye ki akan yadda kika zauna da abokiyar zamanki.
Dan Allah Hajiya, taimaka min. Ni da mahaifiyata ne a asibitin nan, ba mu da abin da za mu ci bare na magani.
Ke dalla ya isa haka. Ban gane a taimaka miki ba. Ku mutane me yasa ba ku da tunani ne, ba ku da hankali? A gidan gala kika gane da zaki zo kina roƙo na abu? Duk wanda kika iske a asibiti, ai ke ma kin san abin da ya kawo shi, zaki wani ɗauko wani kati kina nuna min na ƙarya. Tashi ba mu guri.
Ashe baki da hankali Fauziya? In har ba za ki bata sadakan ba, me na mata wannan ɓacin ran?
Umma, Ki daina goyon bayan irin waɗannan mutanen. Ƙarya kawai suke yi, haka suke yi wa mutane.
Wai yaushe za ki fara sanin darajar mutane? Saboda Allah ya miki liɗifi kike ganin kowa a wulaƙance? Na sha yi miki faɗa akan wulaƙanta mutane tun kan ki aure, amma na ga ke gaba ɗaya abin ma gaba gaba yake yi.
Hajiya, ki daina wahalar neman ta, saboda ta riga ta tafi, kuma ita ma ta san cewa bata kyauta ba.
Anya Fauziya, wannan yarinyar ko mutum ce?
Hajiya kenan, ke fa akwai ki da tsoro. Ta yaya za a ce aljani ya shigo cikin asibiti har ya zo ya yi mana magana? Kuma sannan wai ta tashi ta tafi.
Fauziya, kika ce Nadiya tana yawan manta abubuwa ko?
Hajiya, wai lafiya?
Kuma haka kawai sai ta faɗi ta riƙa wasu abubuwa ko?
Wai Hajiya, duk tambayoyin nan menene haka ne?
Kuma likita ya ce tunaninta baya yake yi ko?
Wai kuwa kin ga yaron nan da aka shigo da shi ɗazu asibitin nan?
Wani yaro?
Yaron nan man ɗazu aka kwantar da shi.
Ok, yaron nan na ɗazu? Na gan shi mana, da alama ma kamar accident ya ina ji. Na je na yi treating ɗinsa ɗazu.
Wa ya faɗa miki? Ba haɗari ba ne, uban shi ne ya masa mugun duka, dan ina tunanin ma gidan ba zaman lafiya fa.
Kai, to, ni ban taɓa ganin kalar wannan abun ba. Tun da na zo asibitin nan, gaskiya ban taɓa gani ba. To, Allah ya sauke.
Tunanin nan na meye kuma Hajiya? Ko dai kina tsoron rasa jikarki ne? Likita fa ya ce ta fita daga cikin haɗari.
Gaskiya ne, na jajanta wa mai nasara. Kai. Amma babu damuwa.
Ai, wato ranka ya daɗe, mai nasara yana cikin jaraba. Kawai sai dai a taya shi da addu'a.
Ba komai, Allah ya ƙara rufa mana asiri. Kuma Allah ya ƙara wadata mu da lafiya.
Amin ranka ya daɗe.
Amma ya na ga ba a sa hannu a wannan fayil ɗin ba?
Ranka ya daɗe, da yake har yanzu ba a tura sauran kuɗaɗen ba, wannan shine dalilin da yasa bai kai takardun wajen clearance ba.
Haka ne. Na duba ragowar kayan da muke da su a ƙasa, amma na ga har yanzu ba a yi balansin ɗin ragowar ba.
Wato, yallaɓai, da dai an yi haƙuri mai nasara ya dawo. Saboda dukkan wannan bayanan daga bakinsa ne kaɗai za a iya samun haƙiƙanin magana.
Babu damuwa. Ai ina ganin kasancewar wannan karin zan ɗan jima a gida, za mu yi binciken dukkanin abin da ya kamata mu yi. Babu damuwa, za ka iya tafiya.
Ranka ya daɗe, a tashi lafiya.
Hello? Allah sarki, kamar ku ka san kana raina, dama ina son na kira ka. Lafiya lau, ya aikin? Allah sarki, alhamdulillah, alhamdulillah, ai gajiya ta bi lafiya, yanzu haka gana a ofis ma a zaune yanzu haka. To kwanciya zan yi in bar da abinka, ai ba a neman kuɗi a kwance a zaune ko? Allah sarki, ai tunda na tara ce ma zaune ba dole in fito in nemi kuɗi ba. Ai dole in fito in nemi kuɗi ai. To kai yanzu saboda Allah ana cikin wannan talaucin kake batun ƙara aure a yanzu haka? Gaskiya ne, ai ni ka banni in ji da mace ɗaya kafin komai ya warware tukunna. Eh to gaskiya sabon motoci suna hanya. To wace iri kake so? Don kuma ka ci sa'a ma motocin suna hanya, wace iri kake so? Gaskiya ne, kuma Allah ya taimake ka akwai ta suna hanya.
Ok, to babu damuwa, sai mun yi magana.
Ƙawata, amma fa wallahi kin tayar min da hankali. Kin san da ƙyar na samu na tsaya na ɗora miki abinci, sanin ma mama tana gurin ki shi yasa na samu wannan nutsuwar.
Ai ke dai ki bari kawai. Wallahi hankalina ya yi mummunan tashi yadda na ga Nadiya a kwance kamar gawa.
Anya kuwa aikin boka 'ya'yan Zinatu kaɗai yake ma aiki? Wallahi ni mai nasara na fi tausaya mawa ba, saboda shi fa zafi biyu ne ya dake shi.
Wani irin mai nasara ne abin tausayi? Ai ba mai nasara ba ne abin tausayi. Najiya ce abar tausayi.
Anya kuwa Fauziya, iya 'ya'yan Zinatu aikin boka yake ma aiki kuwa?
Kawata, me yasa kika faɗi haka?
To ai gani na yi uwar ta fi su sata.
Ni ma fa wannan abin nake tunani, domin abin ya fara yi min daɗin da ba kya tunanin shi.
Aikin ki yana kyau ƙawata. Kin haɗa plan sai kuma gashi ya tafi daidai da yadda kike tunani.
Da farko fa na so mu yi kata-kata da ni da ita ne. Ganin ta rama marin da na yi mata ne, shi yasa ni kuma na ƙulla mata sharrin da na ƙulla mata.
Aikin min daidai, domin kuwa da kin biye mata kun yi faɗa bai zama lallai a fahimci an masa sata da wuri ba.
Ƙawata, ki bar ni da Zinatu, wallahi sai fitowa ya gagare ta daga cikin ɗakin ta zuwa falon gidan nan.
To me ya rage? Gashi an fara ba, tunda kin ce jiya sai dare ya leƙo falo?
Kina ji ƙawata? Wallahi banda jikin yarinyar nan ba. Akwai aikin da nake so in je in samu boka ya yi min akan yarinyar nan Fadila.
Ki kwantar da hankalinki. Yo wannan yarinyar dududu da bata wuce ki yi loma ɗaya da ita ba. Ai ba za ki tada hankalinki akan ta ba.
Sai kuma magana ta biyu. Kin ga sanadiyyar wannan dukan da mai nasara ya yi wa Fawaz? Sai na ga kamar hankalin baba ya karkata kan shi.
To ai wannan kuma soyayya ce ta jini. Ke da kanki za ki yi tunani da ƙwaƙwalwarki ki san yadda za ki shawo kan matsalar.
Rabu da su. Bari in gama da wa'annan mutanen. Ita ma tsohuwar zan koma kanta. Wallahi sai ta yi da na sani a kaina.
A'a, kwalfa ƙawata. Ki tuna fa uwa ce, ba a wasa da uwa. Duk abin da kike so akan ta ki kwantar da hankalinki, za mu je mu samu boka ya mana yanda yake so da ita. Kin san dai duk ɗan halak baya taɓa raina uwarsa. Mu bi a hankali.
Ba dan kai ba, ba dan kai ba, da ban zo.
Sannu nurse. Na ce dama ina so in miki magana. Dan Allah ki dinga yi mata faɗa, ba ta cin fa abinci. Tunda ta zo asibitin nan ba ta cin komai.
Haba Malama Zinatu. In kina rashin cin abinci sai ulsa ta kama ki. Kuma ba haka ake so, komai haƙuri ake yi. Ki ci gaba da addu'a kawai.
Wallahi, ko ruwa na zuba a cikin zuciya na sai in ji yana min zafi.
Haƙuri zaki, addu'a ya kamata ki mishi. Ki masa addu'a, ki riƙa mai addu'a. Shine sai Allah ya taimaka ya samu sauƙi. Komai sai haƙuri.
Amin ya Allah. To mun gode.
Na samu, amma bani da damuwa, na san kana.
Zinatu, wannan kukan naki ba iya na ciwon Fawaz ba ne.
Bani damuwa.
Akwai wani abu da yake damun ki tunda muka zo asibitin nan kina kullum kuka kike yi, kowane minti ɗaya kuka kike. Ki sani Zinatu, kukanki yana cutar da ni in dai har ba ki faɗa min abin da yake damun ki ba. Don haka zan tashi in tafi.
Amma ba komai.
Zinatu, duk duniya ba ki da kowa tamkar ni. Sai kin faɗa min abin da yake damun ki, sannan zan iya yi miki addu'a.
Gidana, gidana, gidana.
Dan Allah ka bani dama, ina son zan yi magana. Na san zuciyarka cike take da tunanin na san akwai kuɗinka a jakar Fawaz, shi yasa na hana ka ka buɗe. Wallahi.
Dalla malama shi to. Ya isa. Ya isa haka. Babu sauran wata doguwar magana tsakanina da ke. Baki jin gaya miki. Tunda kin zaɓi wannan hanyar, wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Kuma ana sallama Fawaz a asibitin nan. Kar ki koma gidana, ki wuce gidanku, na sake ki saki ɗaya.
Me nasara, ka sake ni?
Eh, na sake ki.
Kuma ina so ki sani, kada in ƙara ganin ki a cikin gidana. Idan na ƙara ganin ki a cikin gidana, sai na karya ƙafarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma idan kin tashi tafiya, kar ki tafi min da yaro ko ɗaya, dan ba da su kika zo cikin gidan ba. Na gaya miki.
Mai Nasara.
Bani da kowa, bani da komai, sai ikonka da yake kare ni cikin gidana. Na rasa komai, duk wani gata ba na samu. Amma bani da damuwa, na san kana tare da ni. Wallahi bani damuwa, na san kana tare da ni.
Dan Allah da gaske kike?
Wallahi da gaske nake faɗa miki. Ko ni kaina abin nan sai da ya bani mamaki.
Dama har yanzu ana kala wannan abu?
Ba ga shi ko kin gani ba?
A yi wa mutum saki ga yaro bai da lafiya ga ita da wane za ta ji? To ke ta aka kika ji?
Na je wucewa ƙasan step ɗin bene kawai kunne na jiyo min ki je na sake ki. Ke ni kaina fa sai da abin da ya girgiza ni.
Baiwa Allah. To Allah ya sa mu dace.
To gashi nan dai. Kin ga mu je mu yi aikin da ke gaban mu mun tsaya gulma.
Wallahi ba zan yadda ba, sai na ɗauki fansa.
Me haka ne?
Ina so ki nutsi Zinatu. Yanzu ba lokacin damuwa ba ne, lokacin da na nemo wa kai mafita.
Ba ni da wata mafita Umma, kamar yadda Mai Nasara ya faɗa, ba zan sake komawa gidansa ba.
Na sani akwai ɓacin rai a zuciyarki, amma ba na so ki saurin yanke hukunci. Ki yi haƙuri Zinatu.
Uwa takan ɗauki cikin ‘ya'yanta wata 9 da kwana 10. Daga ranar da ta haife shi, ba lallai ba ne ta sa shi a idonta. Kwananta ya ƙare, ba za ta gan shi ba. Kuma ikon Allah, sai Allah ya raya yaron ba tare da ya ji ɗumin mahaifiyarsa ba.
Ban fahimce ki ba Zinatu, me ke nufi?
Ina nufin zan iya haƙura da ‘ya'yana akan Mai Nasara.
Ba ki kaɗai bace Zinatu. Wallahi ba ki kaɗai bace Zinatu. Akwai abin da yake daminki.
Mai Nasara bai damu da rayuwata ba. Na riga na gama biya mai buƙatarsa tunda na haifar mishi ‘ya'yan da yake takama da su Umma.
Ashe za ki iya tarwatsa rayuwar 'ya'yanki akan mijinki Zinatu?
Mama, ki yi haƙuri, ki daina ɓata lokacinki. Maganar gaskiya na riga na yanke alaƙa ta da ita. Na riga na gama yanke igiyar aure tsakanina da ita.
Haba Mai Nasara, ko me Zinatu ta maka a rayuwa ya kamata ka duba mutunci na. Ko mutuwa tana jin kunyar idon mahaifiya.
Haka ne. Amma lokacin da ki kawo ta ya kamata ki ja mata kunni cewa ba a sata a gidan miji. Ba a rashin mutunci a gidan miji. Domin yin sata a gidan miji ko rashin mutunci a cikin gidan miji yana karya darajar ɗan adam. Kin mata wannan faɗan? Ke kuma ki tabbatar ban sake saka ki a cikin idanuwana ba. In dai kina so rayuwarki ta kyau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama.
Ba dan kai ba Allah da ban zo ba. Ya sarki na majibancin lamarina, mai gyara komai Allah ya gata na. Bani da kowa, bani da komai, sai ikonka da yake kare ni cikin gidana. Na rasa komai, duk wani gata Allah na samu. Amma bani da damuwa, na san kana tare da ni. Wallahi bani damuwa, na san kana tare da ni.
Nurse, za mu iya bashi yanzu abinci ya ci?
Eh, za a iya bashi, amma ki tabbatar kun bashi wannan maganin da na rubuta kafin.
Insha Allah za a siya.
Wannan ihun lafiya kuwa? Me yake faruwa a cikin asibitin?
Fauziya ce.
Fauziya. Kin san ta ne?
Kishiyata ce.
To kuma bata san na asibiti ba ne take mana ihu?
Ta sani.
Gidana, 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 gidana.
Wato tun da kika ga jinina ya fi ƙarfin naki shine kika koma kan Nadiya ko? To iya satan da kike yi mana a cikin gidan nan bai ishe ki ba shine har da maita kika koma ko?
To me zan ci a jikinki? Inda ni mai ya ce, wallahi jininki guba ne a gurina. Me zan ci a jikinki? Tsiga tsiyo gayo ka zan matsiyata, me zan ci a jikinki?
Ke ce babbar guba ai, domin kuwa tasirin dafinki ya faro ne tun daga kan jininki.
Daman haka ne, idan shi mutum yana mugun abu, to gani yake kowa ma yi yake yi. Mugun abin da kike yi shine kike ganin tunanin wa shi nake yi.
Ke Zinatu, kashe wayan nan haka. Ki tashi ki nemo yaron nan abin da zai sha, ko shayi ne ki dan haɗa mishi.
To Umma.
Na fuskanci kamar akwai wani abu da yake damun ki.
Eh, kafin zuwanka hakan ne. Akwai abin da yake damuna, amma yanzu bayan ka zo kuma ya riga ya wuce.
Ba na son wani abu ya taɓa min ke a rayuwa.
Ai kamata yayi ka fara tambayanta dalilin damuwa, kuma sannan ka ji akan me take damuwa.
Farida, ba dalilin jin damuwar da take nake son ji ba. Jin lafiyar damuwar ya fi komai muhimmanci.
Haka kace?
Masoyin gaskiya ba shi da wani buri illa kaucewa dukkan wani abu da zai taɓa zuciyar masoyiyarsa.
Idan na fahimce ka kenan, ka fi buƙatar jin labari mai daɗi sama da mara daɗi.
Amsar kenan. Kin san ni am free man. Ba na tsangwala kaina. Iya damar da Ramlat ta bani, ni alfarma ce a wajena.
Na gode da fahimta ta da kake yi, kuma ina mai tabbatar maka wannan soyayyar da kake bani da kulawa ba zai taɓa tafiya a banza ba.
Ni fa sai nake ganin kamar kuna yaudaran junanku. Son maso wani kamar farin rubutu ne a saman ruwa. Ni fa a ganina ku cire son zuciya, ku gaya ma junanku gaskiya don gudun cutar zuciyarku.
Kin ga Hajiya, ban kira ki nan ki faɗa mana abin da ba mu sani ba. Abin da idon ki yake gani idan ba za ki iya gani ba, to za ki iya tafiya.
Yanzu saboda ina ƙoƙarin kuɓutar da ku daga halaka, shi ne ke ƙoƙarin nuna min iyakata? Ba sai kin nuna min iyakata ba. Amma ina so ki sani wannan shafin yaudara da kika buɗe zai yi wahala ki samu mafita a kanta. Kai kuma ina so ka sani ka farka daga baccin da kake yi, domin ba kowane buri ba ne yake cika.
Farida! Farida! Farida!
Kaga. Dan Allah rabu da ita. Na fi kowa sanin wace ce Farida, ba za ta taɓa yin wani dogon fushi da ni ba, duk kuraren banza ne.
Amma ina so na tambaye ki, Ramlat. Me yasa kike fifita Mai Nasara fiye da ni?
Zai fi kyau mu ajiye wannan maganan da ni da kai, mu yi kawai abin da yake a gabanmu.
Ba dan kai ba, ba dan kai ba, da ban zo ba. Ba dan kai ba Allah, da ban zo ba. Ya sarki na majibancin lamarina, mai gyara komai Allah ya gata na. Bani da kowa, bani da komai, Rasa komai, duk wani gata Allah ba na samu. Amma bani da damuwa, na san kana tare.